Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku dai a daidai wannan lokacin. Kwana biyu za ku ji mu shiru, ba mu kawo muku sababbin posting ba. Aka ce yau da gobe sai Allah, to an ɗan binciki fayil ɗinmu ne. Muna fata marasa lafiyarmu na gida da na asibiti Ubangiji ya ba su lafiya. Allah ya dafa mana. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Kin Cuce Ni mallakar Ummi Yasmin. Ku dai kar ku manta, ku ci gaba da yi mana comment, like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kin Cuce Ni. Babi na 10. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Gyaɗa mata kai Ilham ta gefe guda na zuciyarta tunani take yi akan yadda rayuwarsu za ta kasance ita da Yaya Aryan, wato a matsayin mata da miji. Duk da dai ba wani shakuwa ce ta a zo a gani su ba. Gefe guda kuma tsakani da Allah take
Nan da nan nan da ta kawar
da addu'a kamar yadda mahaifiyarta ta umarce ta.
Duk da ita
Muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Iye, kun ga amarya a wurin Alhaji Aryan, kamo ta nan, kamo ta nan. Amira, please duba min yarinyar nan, har wani shining da glowing take yi abinta. Murmushi kawai Ilham tai, sare ta gane ko wace ce Ummi. Ummi makwabciyarsu ce kuma ƙawarta ce ta kusa, domin ajinsu guda a secondary school da suke yanzu, har Islamiyya ma ajinsu ɗaya. Ummi, Amira, sannu da zuwa. Ai ban ɗauka za ku zo ba, amma na ji daɗi sosai kam, sannunku da zuwa. Ilham ta faɗa tana tashi tsaye tare da rungumos tana ɗan murmushi na farin cikin ganin nasu. Oh, kin ji ki ai, ai da na biya ta taki da babu mai zuwan miki ai. Cewar Nusaiba da ta shigo ɗakin tana bin Ilham da hararar wasa. Ita dai Inna Salamu da tashi ce ta bar musu ɗakin bayan ta amsa gaisuwar da su Ummi ke mata. Ai kuwa dai Anti Nasiba dai faɗa mata ko ta gyara domin aure za ta yi. Idan bata gyara zumuntarta da mu ba, babu wanda za ta dinga gani a gidanta. Cewar Ummi again, ita dai Amira ‘yar uwarta da suke tare bata ce komai ba. A, shegiya, yaushe son girman naki ya barki har kike kiran Nasiba da anti? Cewar Ilham. Nasiba ma dariya ta kana ta ce mata, ai ta ɗin ba kalar ki bace da shegen girman kai, ko da yake dan kin ga kanmu ɗaya ne shi yasa kika raina ni. Kuma sannan kike kira na da Nasiba gatse katse babu wani kara ko? Lallai ma 'yan nan. Nasiba ta faɗa tana yatsina fuska.
Dariya Ilham ta ƙwarai kuwa gaskiya Nasiba ta faɗa. Babu yanda ba a yi da ita ba ta dinga kiranta da anti ba, amma ta ki. Domin gani take kansu ɗaya, ita Nasiba ba mace bace mai jiki, ‘yar daidai take slimsy da ita. Yayin da ita kuma Ilham ta kasance ‘yar duma-duma, shi yasa take ganin kansu ɗaya ne. Ha ha, sorry bestie na zara. Ilham ta faɗa tana dariya. Kya ji da shi dai. Cewar Nasiba ta miƙa wa su Ummi ledar da ke hannunta ta ce musu. Ankon ku ne a ciki, ango Aryan shine ya bada kuɗaɗe masu yawa ya ce duka ƙawayen amarya su yi ankon nan. Shi yasa kawai sai muka siya atamfofi da lace ɗin sai muka bada ɗinki. Waɗannan su ne suka zo, shi yasa sai na baku su. Kwaro idanuwa waje Ummi ta cikin washe baki ta kalle ta kana ta ce, kai Alhaji Aryan gaskiya ne na jinjina masa, yayi ƙoƙari fa a wannan lokacin. Gaskiya ke kam Ilham kin yi dace abinki. Wallahi ki riƙe su hannu miliyan miliyan domin ba irin mazajen da ake kuskuren riƙe su da hannu ɗaya ba ne. Ta faɗa tana dariya kuma iya gaskiyarta ta faɗa. Ah, faɗa mata dai. Idan kuma ta ƙi akwai masu sinacin a gefe guda, wata za ta yi wuf da shi wallahi. Gabaki ɗaya suka sanya dariya har da Nasiba da ta faɗa haka. Ita kam Ilham shiru ta ƙirjinta sai lugudan uku yake yi ganin irin rayuwar da za ta shiga. Fatisat bam ce. So ɗaya ta taɓa ganinta a rayuwarta. Ba wata kyakkyawar mu'amala ba ce a tsakaninta ita da Yaya. Ba wata mu'amala ba ce tsakaninta da Yaya, hasali ma tsoronsa take yi. Tashi ta kwanta tana so ta yi bacci domin jiya ba wani bacci ta yi ba. Sai uban tunani da ya addabe ta. Salama mahaifinta ta ji, da sauri ta tashi tana zara idanuwanta. Kai tsaye ɗakin su ya nufo yana zunduma wata uwar ashar mai maiƙo. Wallahi yau yau ɗin nan sai kin bar min gidana ke da yake. Da rashin arziki har ɗan doka ya zo nema na ku ce ina nan, har da wannan 'yar gidan mara mutuncin ɗan Juma. Tsayawa ya kuma yi musu kallon sheƙeƙe kana ya ce musu, wallahi na baku nan da mintuna 30 ku kwashe ina ku ina ku bar gidan nan. Ƙasa inna tai da kanta, don yau iya tozarta ta tozarta. Abin da take ɓoyewa ya riga ya fito fili. Ba da ce mishi ƙala ba ko zai canza ra'ayinsa. Sai gani ta ya zauna a kan turmi yana hura hanci, Salamatu na gefe tana duba mai lokaci. Inna tashi ta jikinta a sanye ta dubi Ilham kana ta ce mata, ki haɗa mana kayan mu kin ji? To kawai Ilham ta ce mata. Da yake ba wasu tarkace ne da su ba, akan wata lotsatsiyar yaloluwar katifa suke kwana ita da ɗiyar tata. Ran Nasiba in yayi dubu ya ɓaci ganin irin cin mutuncin da yake yi musu.
Ita fa da aka ce an kulle sa wallahi har murna ta saboda sun huta da neman tashin hankali irin nasa. Ummi ce ita ma ranta a ɓace ta kalli Inna kana ta ce mata, "Inna, ina za mu?" Shiru Inna ta na wani sakwanni, ba ta son tafiya gidan mahaifinta ko don mutunci yadda saboda Hajiya ƙarama za ta samu damar ci musu mutunci. Wani tunani ne ya zo mata ƙwaƙwalwarta, da sauri ta kalle ta kana ta ce mata, "Ilham, za mu fita ni da Nasiba, Ummi, ke kuma ki taya ta ku ɗaura kayan nan, kin ji?" Amsawa suka yi da to. Nasiba ce ta bi ta, tafiya suke babu wanda ya wa magana har suka je gidan Saude Dillaliya. Shiga suke suka yi sallama, tana zaune da wani matashin yaro da alama yaronta ne wanda take aikensa. Cikin fara'a ta kalle su kana ta ce, "A'a, wa alaikum salam, Salamatu ke ce yau a gidan nawa?" Kujera ta miƙa mata ta zauna. Nasiba ita ma ta ɗauki ɗaya ta zauna. Inna ce ta kalli Dillaliya kana ta ce mata, "Eh wallahi, ya kike, ya kuma kujiba kujima?" Turo ɗauri gaban goshi Dillaliya ta kalli Inna kana ta ce mata, "Alhamdulillahi." Ajiyar zuciya Inna ta sauke ta kalle ta ta ce mata, "Dan Allah neman ɗaki ɗaya nake na haya, ko zan samu?" Shiru Dillaliya ta na tsawon sakanni kana ta ce mata, "To ina da ɗakin haya, amma fa sai dai ki ƙi ki gani a gidan nan." Kallon gidan Nasiba ta shiga yi, babu laifi mai kyau ne iya rufin asirin talaka. Inna ce ta buɗe baki ta murmushi kana ta ce mata, "To babu damuwa." Kuɗin ta faɗa mata ta biya suka tashi suka dawo gidan. Nan suka tarar da sun gama ɗaura kayan har sun fito da su waje. Ɗakin Hansatu Inna ta nufa ta ɗaga labule kana ta ce mata, "To Hansatu Maryamu, Allah ya ƙaddara saduwar mu a yayyafi juna."
In sun kula ta to bango ya kula ta. Ta juya suka ɗibi kayan suka kai gidan. Ilham ce ta kalli Inna tana murmushi ta ce mata, "Inna, mun huta da tashin hankalin baba wallahi." Bata ce mata kanzil ba, ganin haka ta ja bakinta ta yi shiru. Tun ana sa ran zuwan ango shiru. Shiryawa ta cikin lace onion kalo mai ƙaramin kuɗi domin ko lefe bai mata ba. Da yake Inna ta faɗa wa ‘yan uwanta inda ta koma gidan ya cika. Sosai ta yi mamakin zuwan mutane. Mota ɗaya ce ta zo ɗaukar amarya, don haka aka ce iya manya ne za su raka ta. Iya kuka ta sha kuka, da ƙyar aka raba ta da Inna, ko a motar ba ta yi shiru ba har suka isa gidan. Wani suka yi mai gadi ya buɗe musu motar ta shiga. Bayan sun yi fakin ne suka fito da ita, kowa sai ware ido yake yi. Daman a nan gidan Aryan yake ya bar Inna cikin wannan halin? Shigar da ita suka yi sashin nata domin mai gadi ya ce musu matar gidan ba ta nan. Daman da Fatisat ɗin tana nan da sun yi musu nasiha. Da ƙafar dama ta shiga ɓangaren nata tare da addu'ar samun farin ciki a rayuwar auren nata. Ba su daɗe ba mutanen suka tafi. Mayafinta ta zame iya kyau da tsaruwa ta yi kyau. Murza idanuwan da ta yi, wai yau ita Ilham ita ce a wannan gidan. Kuka ta saki sosai ta sunkuyar da kanta. Yanzu bata san halin da mahaifiyarta take ciki ba. Ganin lokaci ya ja ta tashi ta ɗauro alwala ta yi sallar isha. Ta daɗe tana kai wa Allah kukanta. Daga baya ne ta tashi wardrobe ta nufa ta buɗe 'yan kayanta da aka jera mata sun yi ɗan tsirt a cikin wardrobe ɗin. Nemo mai ɗan dama-dama ta kana ta saka ta zura hijabi. Fitowa falo ta nan ta ci karo da shi, da sauri ta ja da baya ta durƙusa, bakinta na rawa ta ce mishi, "Ina wuni?" Bai amsa mata ba, cikin faɗa ya kalle ta ya ce mata, "Wato da rashin mutunci shine ko a kai ki je ki gaishe da Fatisat ko? To ni wallahi ba zan lamunci haka ba, kika ce zaki min rashin mutunci a gidana, waje zaki dan ba za ki tarwatsa min gidana ba. Fatisat da kike gani rabin jikina ce, ba ƙaramin so nake mata ba, kuma ita ce uwar gidana, ita ce wacce na aura ina so." Yana gama faɗa mata hakan ya juya ya fita bai bata damar magana ba. Jikinta har rawa yake yi, wani irin tashin hankali ta shiga. Dama ita ta sani ɗan lokaci ne ya rage a fara kiranta da ƙaramar bazawara. Tashi ce ta shiga ɗaki ta yi addu'a ta kwanta ba don tana jin baccin ba. A haka dai ta dinga lallaɓa darenta har gari ya waye. Salar asuba ta tashi ta bayan ta idar ta yi azkar ta ɗauki Alƙur'ani ta fara karantawa har sai da rana ta fito sannan ta tashi. Duk da babu wani datti shara ta sannan ta yi mopping duk da kuwa girman gurin ko a jikinta. Tana gamawa ta shiga toilet ta yi wanka, atamfarta ta sa ɗinkin riga da skirt ya yi mata kaɗan duk sun ɗame ta. Saboda atamfar ba su akai suna fama da na abinci, suturar ba ta taɓa yiwuwa su yi ta. Sai wanda Allah ya ga dama ya ba su. Hijabin da ta ɗauko maroon colour ta saka, sai ‘'yar humarta da ta sa a jikin nata. Za ta rufe ƙofar bedroom ɗin kenan ya shigo yana hura hanci, ko sallama bai yi bai mata kallon tsana ya ce mata, "Ke, wato sai an faɗa miki aikin ki ke ko? Wato ke baki san abin da ya kamata ki ba ko?" Durƙusawa Ilham ta cikin rawan murya da na jiki ta kalle shi kana ta ce masa, "Dan Allah ka yi haƙuri yayi, ban san kana buƙatar wani abun ba."
Tsaki ya ja ya galla mata harara, kana ya ce mata, "Tashi mu je." Babu musu ta tashi ta bishi, yana gaba tana baya. A haka har suka ƙarasa cikin falon. Fatisar ta gani uwar gida sarautar mata ta ci uban ado, kai ka ce gasar sarauniyar kyau za ta tafi. Amlas ne a jikinta peach colour, ga wani ɗamamman wando, kai ka ce babu komai a jikin nata dark milk. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ga ƙarin gashi na hauka ya yi mata yawa tamkar sheƙar tsuntsu. Sallama Ilham ta mata bata amsa ba. Sai ma wani ƙasƙantaccen kallo da take binta da shi, tun daga kan ɗagaggen siket ɗinta da iya ƙorinta ya tsaya mata har izuwa koɗaɗɗen hijabin nata. Duk da ita ma a tamfar ta ji jiki, amma ba kamar hijabinta ba da har ya fara ɓulewa ba. Dariya Fatisar ta sheƙe da ita har da riƙe cikinta. Shi kuwa Oga Aryan zama ya fara duba system ɗinsa, daman ita ce ta ce ya kawo mata Ilham ɗin ta kori. Shi kuwa Aryan zama ya fara duba system ɗinsa. Daman Fatisar ce ta ce ya kawo mata Ilham ɗin ta kori ma'aikatan gidan, ita ce za ta dinga mata aiki. Haɗare Fatisar ta bayan ta gama yin mai isarta. Ran Ilham ya ɓaci, duk ta bi ta muzanta. Cikin tsawa Fatisar ta galla mata harara ta ce mata, "Ke ‘'yar talla, wato sai an faɗa miki yadda za ki gaishe da mutane ko? Ko da yake babu tarbiyya, dukkan wani sauran tunaninki yana titi ana yawon talla. To in faɗa miki na kori 'yan aikin gidan nan saboda ke ce za ki dinga yi min aiki. Daman dan haka na sa shi ya auro ki. Ba ki da wani amfani sama da wannan." Da sauri Ilham ta ɗago, daman dan ya tozarta ta ya auro ta. Muryarta bata nuna damuwa ba, domin Allah ya yi mata shanya takaici, ta kalle ta ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce mata, "To me zan fara yi?" Fatisar ɗin ce ta faɗa mata abubuwan da za ta yi mata ta bayan ta gama zaginta da muzanta ta. Da gudu Ilham ta shige ɗakinta tana fashewa da kuka bayan dawowarta daga ɓangaren Fatisat. A yau ta yadda yaya Aryan baya ƙaunarta, domin a gabansa matarsa ta ce mata mutunci har ta mare ta. Gashi ta ce dukkan wani aikin gidan ita ce za ta dinga yi a kullum. Ita ba ma wannan ne damuwarta ba. Zagin da Fatisat ɗin ta yi wa mahaifiyarta shi ne ya fi damunta. Tabbas za ta iya jure komai, amma ba za ta lamunci a zagar mata mahaifiya tana ji ta ƙyale ba. Tabbas kowane ne zai gane kuransa. Kuma ta yi ɗamara muddin Fatisar ta kuma zagar mata innarta, to ba za ta haƙura ba sai ta ɗauki mummunan mataki a kanta. Sai da ta ji kukanta ta ƙoshi sannan ta share hawayenta tare da miƙewa bedroom ta shiga. Sai a lokacin ma ta ƙare masa kallo, wurin da gidan ma baki ɗaya sabuwar duniya ne a wurinta. Domin ba ta saba rayuwa a irin wannan wuraren ba. Hakan ne yasa cikin ɗarɗar ta yi abin da ya kai ta ciki. Wanka ta a cikin banɗaki kana ta fito kamar yadda ta saba ko a gida. Kamar yadda ta saba ko a gida, fauda da man leɓe ne sai kwalli su ne abin da take saka ma fuskar tata. Bayan ta shafa lotion ɗin da ta gani a kan dressing mirror na ɗakin. Shiryawa ta yi cikin wata gown maroon colour mai adon stone mai shining da ta gani a cikin wardrobe ɗin. Sannan ta saka hular rigar. Ita kanta da ta kalli kanta a cikin madubi ta san ta yi kyau sosai. A ɗarar ta fito daga cikin bedroom ɗin nata ta fara taku a hankali, kai daga gani ka san na tsoro ne. Amma ta a firgice ta jiyo jin murya da ta tabbatar da nasa ne, kuma yana kiranta da sunan da yake kiranta tun tana yarinya. Sakamakon sunan mahaifiyarsa da aka saka mata shine yake kiranta da ummansa. "Ya ya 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 Aryan," ta faɗa cikin ina ganin yadda yake binta da kallo a nutse, kuma kamar tausayi take hangowa a cikin idanuwan nasa. Sai dai tuna abin da ya mata jiya da kuma cin mutuncin da matarsa ta yi mata. Nan da nan kawai ta kawar da zargin tausayinta da take tunanin yake yi mata. To ita wace ce ma da har zai ji tausayinta? Ki yi haƙuri da abin da ya faru da kuma wanda zai faru nan gaba, kin ji? Galala Ilham ce tana kallonsa. Ba ma mataki zai ɗauka ba, haƙuri ma yake ba ta lallai ma. Daurewa kawai ta ta ɗago idanuwanta tana kallonsa ba tare da ta ce masa komai ba. Domin yadda zuciyarta take nema ta kai ƙarshe a halin yanzu ba ta jin ko shi za ta saurara masa. Ta gaji da wulaƙancin kowa. Ba ta tsira daga cin mutuncin kowa ba, hatta ga mahaifinta da ƙwara kowa ma da shi. Tana ji lallai lokaci yayi da za ta tashi tsaye domin nema wa kanta ‘yancin kanta. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ko dai kar ku manta, comment, like, sharing isuwa group group ɗinku na WhatsApp shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Haka zalika kwana biyu kun ji mu shiru, to wallahi an ɗan binciki fayil ɗina ne na kwanta rashin lafiya. Muna fata marasa lafiyarmu na gida da na asibiti Ubangiji ya ba su lafiya ya tashi kafaɗinsu. Kuma ina fatan an yi sallah lafiya. A nan nake cewa saduwar alkhairi. Mun gode.